Jajiya! Jajiya! Amana! Amana! Alhamdulillahi, Zamfara! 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 Alhamdulillahi, mai girma muƙaddashin ciyaman na jam'iyyar APC, mai girma coordinator na al'amura na gidan His Excellency gwamnan mu, gwamnan gobe, shugaban talakawa, mai ceton Zamfara, wanda in ya bina a hanya giwa inda ki bina a hanya, Alhaji Aliyu Abubakar MC, sauran muƙaddasai na jam'iyya, EXCO, kwamishinoni, ciyamoma, masu manya-manyan mukami, assalamu alaikum. A yau muna murna, muna jin daɗi da Allah ya kawo mu wannan rana, ranar da za mu zo mu ceci al'ummar jihar Zamfara, mu ceci jam'iyyar jihar Zamfara, jam'iyyar APC. His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji, Allah ya saka ma da alheri. His Excellency Aminu Sani Jaji, Allah ya saka ma da alheri. Mutanen jihar Zamfara, musamman masu jam'iyyar APC, an ɓata musu future, an lalata musu siyasa. His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji ya zo zai saita alƙiblar jam'iyyar APC a cikin jihar Zamfara. Ko suna so ko ba su so, ko suna so ko ba su so, ko suna so ko ba su so, Allah ya yi Honorable Aminu Sani Jaji shugaba, kuma shugaba abin koyi, kuma shi za mu bi in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda muka faɗi, ba sai na tsawaita jawabi ba. Jam'iyyar APC, jam'iyyar APC ba kahonan wani ba ce. Jam'iyyar APC ba gidan wani an haife ta ba. Jam'iyyar APC ta kowa da kowa ce. Don haka wallahi ga ceton jam'iyyar APC, kowace cas za mu ce mashi kule, kowace cas za mu ce mashi kule. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. APC. APC. Jajiya. Jajiya. Amana. Zamfara. Zamfara. Ba jiya sosai ba. Zamfara. Allah ta mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan fara kamar da kuka sani, zama na mataimakin mai riƙon ƙwarya, shugabancin riƙon ƙwarya ya zawo saboda waɗanda ke shugabancin Haji Tukur Ɗan Fulani da sakataren shi Haji Ibrahim Birnin Magaji an kore su daga mazaɓarsu. Wanda ya samu ku shigo domin mu zo mu taimake su. Kun san sanin ku ne su wannan shugabannin sai yi shugabancin kama karya, sai yi shugabancin wariyar launin, sai yi shugabancin wariyar launin fata. Kada gani an hana sun hana ma 'yan APC walwala, sun hana su shiga a yawan APC da su. Za ka maka ya ce a canza su kafin a yi zaɓe, insha Allah. Mun kira wannan taron ne yau domin wannan aikin wanda ya sa daga yau APC Zamfara ta canza, daga yau APC ta canza, za ku na shigo wani mataki na ci gaba na ɗan shugaban jam'iyya da kuma 'ya'yanta.
Mu da aka ba wannan wuri yanzu, ina kira ga su 'ya'yan jam'iyya, yadda Allah ya ba mu wannan dama suka zaɓe mu muka zo a wannan wuri, muna son su ba mu goyon baya da taimakon da muka so don mu samu ga mun biya bukatun a gare mu. A ƙarshe ina son sanar ku cewa ni zan yi shugabanci mai adalci, zan yi shugabanci na ƙwarai wanda zai ba da shimfiɗa ko wani ɗan jam'iyya san cewa ana yi tare da shi, kuma za a ba bambanci, ba wani bambanta kowa ko wani abu insha Allah. Ina ga muku insha Allah da wannan kaɗan abin da muka faɗi kenan. Sai dai kun san ina sai muku wani abu, ba ku wani bayani. Jajiya, jajiya, jaji, Zamfara, Zamfara, Zamfara. To, wanda muke nan taro saboda shi Aminu Sani Jaji. Ba sai na gaya muku ba ko irin mutum ne. Amma ina sa faɗa muku cewa mutum ne adili, mutum ne haziki, mutum ne wanda bai da tsoro, mutum ne mai zurfin ilimi, mai aiki da ilimi. So ina gaya muku insha Allah abu da sabon shi akan haka muke ko akan za mu tafi. Sai fatan Allah ya taimake mu ya ba mu nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. APC. APC. Nasara. APC. Jajiya. Jajiya. Amana. Allah ka ba mu nasara. Jama'a, don Allah ku bani aron wancan ku minti 2. Don Allah ku ba mu aron wancan ku minti 2. Don Allah mai kiɗi kaɗan saurara muna. Mun kafa gwamnati ta Abdulaziz Yari shekara 8. Mun taho, an taho an jawo mu, Matawalle ya dawo mun bi shi shekara 4. To jama'a, ina so a fahimci wani abu guda. Mun bi shehi iyakar mu tsakani da Allah. Amma ƙarshe sai shehi ya koma ya raba soyayya ta yi ga mutum 10. Nan Gusau kuma cikin local government da muke da su 14, guda shidda ɗaya ɗauko. Nan Gusau ya ɗauko Koguna ya ba shi allocation na soyayya. Na biyu ya ɗauko Sani General ɗan Gusau ne ya ba shi allocation na soyayya. Na uku ya ɗauko Babangida Ƙato ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je Ƙauran Namoda, nawa muka samu? Sai mu je Ƙauran Namoda, ya ɗauko Gabdo ya ba shi allocation na soyayya. Ya ɗauko Tijjani Odi ya ba shi allocation na soyayya. Nawa muka samu? Sai mu je Anka, ya ɗauko mutum guda shine Tuluku ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je Bakura, ya ɗauko Mutakari ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je Maru, ya ɗauko mutum guda shine Sani Mayanci ya ba shi allocation na soyayya. Sai mu je a Mahora, ya ɗauko mutum biyu ya ba su allocation na soyayya. Nawa annan? Ya ɗauko Kwanka, ya ɗauko Bello Dogo. Nawa annan? 10. Tilka asharatun kamila. Waɗanda su ne guda 10 ciccikakku. Duk soyayyar da shehi ka yi ta tsaya ga waɗanga mutane. Shin ku kuna cikinsu? Ya zan zo mutum kowa gida nai, na zo ya ce allocation ya ƙare, ya tsaya ga su Koguna, ya tsaya ga su Bello Dogo, kuma ni local government na iya zama ba allocation? Tana iya riƙa hunta? Ko ka tahi ba ka samu, saboda ya riga ya raba soyayya ta. To me laihinmu idan mun taho mun samu Jaji ya shiga gaba? Tunda shi allocation ɗinai ba ruhewa aka yi ba, in yanzu ka zo gobe, Jaji zai ebi allocation ya baka. Wani jibi wani ya zo zai ebi allocation ya bashi. Ba za mu iya zannawa gidan da an ka ruhe ba da allocation ba Abada sai lahira. Don ko ka zamu ka ba ka samu, to mu alhamdulillah gidanmu ba a riƙe allocation, ba gudu ba ja da baya, wagga harka ta jajiya ita muke yi. Sannan ga sako na biyu, ku sani jama'a, tahiyar Jaji yadda ka san ɗaukar azumi haka take. Ana azumi biyu ɗaya rana. Za ka in kana yin Jaji to ka tsaya kai. Yadda ka san ɗaukar azumi haka tahiyar Jaji take. Yadda ba azumi biyu ɗaya rana, haka ba a tahiyar Jaji a raba kawa a ce a yi tawani can. A'a, Jaji kawai, Jaji kawai, Jaji kawai, Jaji kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. APC. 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 Zamfara. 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 Alhamdulillahi, masu girma a ciyaman namu na gehen Jajiya, mai girma coordinator na coordinating committee na Zamfara State na tsagen Jaji, masu girma abokan taya na ga sunan masu na sahaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, zan ba da takaitaccen jawabi na domin lokaci na tafiya. Kamar da kuka sani, wannan taro namu mun yi shi ne domin mu gabatar da ciyaman na riko na tsagin Dr. Aminu Sani Jaji a cikin jam'iyyar APC. Kowa ya sani kwanan baya an ce za a yi taron APC na haɗin kai a Zamfara. Amma abin mamaki da takaici, sai ba a kirawo tsagen gehen Aminu Sani Jaji don tahiyar don haɗin kan jam'iyyar APC. Sai muka gano cewa ba haɗin kai ake babu shugabanci ba. Don haka kashin na 40 na gehen Dr. Aminu Sani Jaji suka yi tsaye, suka tsaye da ciyaman na APC na Zamfara State. Haka kuma muka tsaye da sakatare da PRO da duk wasu mukamai da muna da su a cikin gidan Dr. Aminu Sani Jaji, mun tabbatar da su, su ana kira jam'iyyar APC ta Zamfara. Alhamdulillahi, Ubangiji Allah shi bamu haɗin kai, ya bamu nasara, ya taimaka ma shugabanninmu, mai girma shugaban ƙasa Tinubu, Ubangiji Allah ba shi lafiya, Allah sa ya yi mulki lafiya, Allah shi ba shi nasara. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. APC. APC. Nasara. Nasara. Zamfara. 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 A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma muƙaddashin shugaban jam'iyya na jihar Zamfara, Alhaji Isaka Ajiya Anka, mai girma babban coordinator na ainihin coordinating committee na Jajiya, masu girma manya-manyan a baki da muke a nan, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jawabin da na so in yi, jawaban da na gabata wasu ga yau, daga yau bakin ƙorafi ya ƙare. Bakin ƙorafi ya ƙare. Abin da yasa na ce haka, mun hito baya muna cewa sun yi rabon kaya ba su ba mu ba. To ina so in jawo hankalinmu. Akwai abun da sun ka raba wanda Jaji bai ba mu ba? Akwai abun da sun ka bayar wanda Jaji bai ba mu ba? Sun ba da shinkafa, Jaji bai ba mu shinkafa ba? Sun ba da raguna, Jaji bai ba mu raguna ba? Sun ba da shaddodi, Jaji bai ba mu ba? Sun ba da turame, bai ba mu ba?
Sun ba da komi suka bayar, akwai abin da Jaji bai bayar ba. To kacokan, kacokan, kacokan. Suna kuri da in za su yi harkar jam'iyya ba su kiran. To ga jam'iyya yau gidan Jaji. To saboda haka bakin ƙorafi ya ƙare. Duk abin da jam'iyya ka yi ta APC, wannan ne halal, wannan ne malak. Saboda haka nan za a yi shi, nan aka yi shi don nan 'ya'yan jam'iyyar APC. Halattaccen muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC yana wannan gidan, kuma shi ada jam'iyya, kuma shi zai gudanar da jam'iyya, kuma duk abin da jam'iyya ka yi shi za yi. Saboda haka jam'iyyar APC tana nan, nan ita halattaccen jam'iyyar APC. Duk wani ƙorafi da wani abu da mutum yake da shi, ga jam'iyyar shi nan. Daga ƙarshe ina ƙara jaddada fata alkhairi ga ainihin wayannan shugabanni, Allah ya taya su riko, ya ba su ikon kamanta gaskiya da adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu jawabi sun yi jawabi. Mutane za su yi mamaki ko kuma wasu za su yi tambaya. Kamar yadda kuka sani, jam'iyyar APC jam'iyya ce ta al'ummar ƙasa baki ɗaya, kuma jam'iyya ce wacce take tana da tsari, kuma jam'iyya ce wacce take da dokoki. Abinda muka yi a nan a yau, babu inda muka saba ma tsarin mulki na jam'iyyar APC. Shugabanni halattattu waɗanda su ne suke rubuce a tsarin jam'iyya, shugabanni na wannan jam'iyya sun haɗu daga mataki na mazaɓa inda shugaban jam'iyya tsoho ya fito, suka ce sun dakatar da shi bisa ga zarge-zarge na wulaƙantar da jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya. Kuma kafin su yi wannan, sai da suka bi matakai wanda kundin tsarin mulki na jam'iyya ya tanada. Matakan nan su ne: jam'iyya idan ka yi laifi, za ta kafa kwamiti da rubuta ma takarda ta gayyato ka, ka zo a faɗa ma laifin da ake zarginka, ka amsa laifi. In jam'iyya ta gamsu, in ma bata gamsu ba, ta ɗauki mataki. Shugabannin mazaɓa sun bi wannan ƙa'ida. Haka ma sakataren jam'iyya daga matakin mazaɓar shi a inda ya hito, su ma sun bi wannan ƙa'ida. To jama'a, za mu bar jam'iyya babu shugabanci? Sai muka ce ba mun ɗauko sababbin mutane ba waɗanda ba shugabanni ba ne a cikin tsarin jam'iyya. Sai muka ce mataimakin shugaban jam'iyya na jihar Zamfara da ya hito daga reshen Zamfara ta yamma ya maye gurbin shi kafin a zo a sake sabon zaɓe. Mataimakin sakataren jam'iyya, sai muka ce shi ma ya maye gurbin sakatare. Wannan haka tsari na jam'iyya ya tanada. Wannan haka tsari na jam'iyya ya tanada. To wannan shine a taƙaice abin da ya tara mana. Za mu bar jam'iyya babu shugabanci? Sai muka ce ba mun ɗauko sababbin mutane ba waɗanda ba shugabanni ba ne a cikin tsarin jam'iyya. Sai muka ce mataimakin shugaban jam'iyya na jihar Zamfara da ya hito daga reshen Zamfara ta yamma ya maye gurbin shi kafin a zo a sake sabon zaɓe. Mataimakin sakataren jam'iyya, mataimakin sakataren jam'iyya, Sai muka ce shi ma ya maye gurbin sakatare. Wannan haka tsari na jam'iyya ya tanada. Wannan haka tsari na jam'iyya ya tanada. To wannan shine a taƙaice abin da ya tara mana. Abu na biyu, ɗaya daga cikin laihuhuka da shugabannin mazaɓa suka kori shugabanni shine na ɗaya, raba kawuna na 'ya'yan jam'iyya. Sai gashi cewa lallai abin da suke yi abu ne wanda yake yana da goyon baya ga shugabannin da suke ma aiki, ba ga 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Idan ka zama shugaba, ba shugaba ba ne na wani ɓangare, shugaba ne na dukkanin 'ya'yan jam'iyya. Ɗaya daga cikin abin da ya tabbatar ma al'ummar wannan jam'iyya, jama'ar wannan jam'iyya, mutanen wannan jam'iyya shine sati 2 da suka wuce sun kira taro a ƙananan hukumomi na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Yanzu jama'a, ɗan siyasa a wannan jiha mai hankali wanda ke kishin jam'iyyar da yake ciki, ko daga farkon teburin nan ka biyo layi zuwa ƙarshen teburin nan kaga mutanen da suke wannan layi, wani ya daɗe da zama shugaban ƙaramar hukuma, wani ya daɗe da zama kwamishina a wannan jiha, wani ita wannan tahiyar da ta haifar da APC a wannan jiha ta faro tun daga jam'iyyar APP. Akwai waɗanda sun shugabanci jam'iyyar APP, suka shugabanci APC, ANPP, suka dawo suka shugabanci APC, amma ka kalle su ka zo ƙaramar hukumarsu, za ka kira taro na masu ruwa da suka ce ba kowa ba ne ba su, kuma ka yi tunanin watakila ma kai da ka kira taron sun fi ka fikira, sun fi ka ilimi na siyasa, sun fi ka jama'a, kuma ka yi tunani cewa waɗannan tsofaffin 'yan siyasa za su rungume hannunsu su koma ƙofar gidansu suna kallon ka kana juya akalar jam'iyyar da yana da stake a ciki, ka yi tunanin ka zauna lafiya. Shugabanni na mataki na local government, shugabanni na mataki na mazaɓa, wani ya yi jawabi nan ɓangaren da Aminu Sani Jaji yake jagoranta yana da kashi 40 cikin 100. Mai girma gwamna kuma minista na yanzu, lokacin da zai shigo wannan jam'iyya, jam'iyya babu wani kamar yanzu ya ce yana son Honorable Aminu Sani Jaji ya zama kakakin majalisa, amma shugabanni daga wannan jiha da suke ganin cewa Aminu barazana ce gare su, suka yi abin da suka yi. To amma ba ni son tauhidi na ya tafi, domin babu wani abu da zai faru sai abin da Allah ya tsara. Amma a matsayinmu na 'yan siyasa akwai tsari da muke bi mu auna, mu sa sikeli mu gani. Ba lalle ba ne abin da muka auna ya zama daidai, ba lalle ba ne kuma ya zama ba daidai ba. Amma Allah ta'ala in za ka yi awo sai ka ce kana fata Allah ya sa awon da ka yi ya yi daidai da tsarin Ubangiji. Saboda haka ni a wurina abin da suka yi na ganin cewa bai samu wannan kujera ba, ni a wurina ba su isa ba, ba su yi komai ba. Allah ta'ala ne ya tsara, sai ya yi amfani da maganganunsu domin kada wannan abu ya tabbata. Ba shi ne ƙarshe ba, abubuwa suna nan da yawa, lokaci zai. Jama'a ku sani, a yau inda da gaske ake yi a jam'iyyar nan, a yau tun da aka naɗa mana minista, A wannan jiha akwai wani mukami mai girma da kuka ji ya sake dawowa jihar Zamfara? A duk arewa babu jihar da ta ba da percentage da ake so irin jihar Zamfara. Me ya kawo wannan? Saboda rashin shugabanci da rashin sanin ciwon kai da hasada. To mu abin da muka ce, mai girma minista, kai da kake can kake wakilta, ka nemo, in ka nemo ka waiwaya baya na kusa da kai ka bashi, ɗan Zamfara ne. Mu ba sai ka ba mu ba, mu dai abin da muke so jihar Zamfaran ta zama ta samu. To kai baka ba da ba, baka nemo ba, kuma wasu na nema ana bin su da sharri. Jama'a, kuma wai waɗannan mutane wai su ne za su yi taro wai su ce wai irin wannan mutum wai an kore shi jam'iyyar APC.
Kuma muka ce ƙarya suka yi.
Kahin ma ku ce su sun san ƙarya suke yi. Baka isa ba, jam'iyya ta ma amfani, ta taimake ka, kuma dole ne a ba 'ya'yan jam'iyya dama daga ko'ina suke. Saboda haka idan za su ci gaba da irin kiran wannan tarurruka na raba kan 'ya'yan jam'iyya, to mu kuma za mu ci gaba da kiran tarurruka na haɗa kan 'ya'yan jam'iyya. Wayanda aka kora ba su zo ba, wai ba ku sani ba, saboda dabbanci da jahilci da tsabar bakin ciki da ya musu yawa. Ku da ke nan wasu shugabannin mazaɓa ne, wasu sakatarora ne, wani PRO ne. Misali yanzu ka zo Tsafe local government sai ka ce ka kira taro na shugabannin party, amma wai duk wanda yake da alaka da mu wai ka cire shi. Kai ka san ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, baka isa ba. Because in kana iyawa, idan kuna son ku gano ƙarya suke muku, Allah ya kawo wani aiki na jam'iyya wanda za a ce 'ya'yan jam'iyya zo su yi, ku gani ku ne za ku yi ko wa'ancan. Abunda za ka yi, ka yi gaskiya, ka yi adalci. Allah ta'ala shi ne yake ba da mulki. Amma yanzu mu gina jam'iyya a ƙananan hukumominmu, mu raya jam'iyya a ƙananan hukumominmu. Wani ya zo da muka matsa mawa cikin gidanmu, muka ce ga ɗan ɗaki, wai ka ce za ka kore ni, ka kore ni cikin gidan, na rantse da Allah ƙarya kake yi. Na rantse da Allah ƙarya kake yi. Bari in aro mai girma ciyaman wata magana da na ji jagoran ɗariƙa Kwankwasiya ya yi, ya ce wallahi sai dai a mutum kasko. Amma ƙarya kake yi cikin ƙaramar hukuma ta ka ce ba za ka yi da ni. Saboda haka ku riƙe wannan tafiya, ku riƙe wannan tafiya, ku yi haƙuri, mu yi haƙuri da juna, da izinin Allah muna tare da nasara. APC.